Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل وليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani, wanda babban bakonmu a cikin wannan shiri, kamar yadda kuka sani, Hujjatul Islam wal Muslimin a Shekh Yusuf Umar Judi, Allah ta'ala ya bashi daman halartu. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo sai zamanto malam ya fara mana da tambayan da wani dan uwa ya yi kira ya yi, wato Abubakar daga Katsina kenan. Daga nan kuma sai malam ya dora mana da inda muka tsaya a zaman da ya gabata. A ci gaba da kasancewa da mu.
TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, satin da ya gabata Abubakar daga Katsina ya kira ya yi tambaya, to kuma kun yi ƙoƙarin amsa mai, da yake lokaci dai bai ba mu dama ba. Za mu so ya zamto an fara da tambayan shi, kana sai a ɗora daga inda aka tsaya. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, satin da ya gabata, Malam Abubakar ya yi tambaya in sahhat ta'bir, ko kuma mu ce ishkali da gyaran fuska.
Na'am.
Kafin ya zama cewa na ce komai a kansa, akwai buƙatar ya zama na yi ishara da nuni ya zuwa ga wata hakika.
Na'am.
Shine cewa ga duk mutumin da ya bibiyi tasalsulin bahasin da muke yi, musamman ma a lokacin da muka zo magana akan sarkin muminai Imam Ali alaihi salam, masu kallonmu sun san ba wai muna magana akan abin da ya shafi hawan kujerar mulki ba ne. Mu abin da muka yi da'awa shine muƙamin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi a cikin wannan al'ummar, Imam Ali alaihi salam yana da wannan muƙami ɗin.
Yana da shi,
Wannan kaga bana shakka ba wani musulmi da zai ce iya muƙamin uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan al'ummar shine ya hau kujerar mulki. Bal wani abu ne da yana saman abin da ya shafi kujerar mulki.
Sosai.
Babu shakka cewa uban tafiya shine wanda yake da haƙƙin hawan kujerar mulki, amma kuma ba a taƙaita bahasin a iya abin da ya shafi kujerar mulki ba.
Akan bakin kujera ba, na'am.
Saboda haka mu mun kawo hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, ba wai muna so mu tabbatar ta hanyar shi cewa Imam Ali alaihi salam shine wanda ya dace ya hau kujerar gudanarwa ba.
Na'am.
La, mu muna so mu tabbatar mishi da muqamin aula bil mu'minina min anfusihim.
Mu'min min anfusihim. Na'am.
Kamar yadda ba wani mutumin da zai ce yanzu saboda ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a doron ƙasa, wannan muƙamin na manzon Allah na aula bil mu'minina min anfusihim ya daina aiki.
Kamar yadda wannan muƙamin na ati'ullah war rasula, sakamakon manzan Allah yanzu baya rayuwa a cikinmu, wannan baya nuna cewa wannan muƙamin na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya aiki. Abinda muke so mu ce, waɗannan muƙaman na Ali alaihi salam har yanzu suna aiki. So kaga mu ba muna wani bahasi ba ne na hawan kujerar mulki da wala Allah wani zai iya cewa, dan Allah me fa'idar ku zo ku yi wannan? Khalifa Abubakar ya kamata ya hau kujerar mulki, shikenan ya riga ya hau. Imam Ali alaihi salam ya kamata ya hau, bai hau ba. Imam Ali alaihi salam yanzu ba hawan kujerar mulki zai ba. Wani abu ne da ya riga ya wuce. So mu yan uwa masu kallon mu, ba wai muna bahasi ne akan hawan kujerar mulki ba. Kuma babban dalili a kai, ni idan zan yi bahasi akan Imam Ali alaihi salam ne zai hau kujerar mulki, bana da buƙatar in je in ɗauko hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula.
Na'am. Mutum maula.
Ba wai ina cewa wannan hadisin baya tabbatar da haka ba, amma ni bana buƙatar shi.
Na'am. Akwai waɗansu hanyoyi.
Akwai hadisin da a bayyane wanda ba wani malamin da ya isa ya zo ya ce muna wannan kalmar tana ɗaukar ma'ana 22 ba.
Na'am.
Lala, kai tsaye za mu je mu ce manzan Allah, wane ne khalifanka?
Na'am.
Kai tsaye manzan Allah ya ce muna Ali kai ne khalifa a bayana. So bana da buƙatar in kawo man kuntu maulahu wani ya ce min maula yana ɗaukar ma'ana 313 kamar yadda muka lala kalmar ne, kalmar khalifa da shi zan kafa hujja.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma me yasa na kawo man kuntu maulahu?
Na'am.
Saboda ina so in tabbatar ma Ali alaihi salam muƙamin da uban tafiya ya tabbatar mishi na aula bil mu'minina min anfusihim.
La bil mu'minina min anfusihim. Na'am.
Wannan asasin bahasin mu. Illa kawai Malam Abubakar ya zo ya ja bahasin ya mai da shi a hawan kujeran mulki.
Na'am.
Wannan wala Allah muka yi ƙarin bayani akan matsalabin shi, yana so ya ce wannan abin da kuka faɗi na aula bil mu'minina lazimin shi shine Ali alaihi salam ya hau kujeran mulki.
Na'am. Na'am. Shi abin da ya fahimta daga na'am.
Abin da ya fahimta. Kuma ba ina cewa wai man kuntu maulahu ba ya tabbatar da haka ba, amma ni asasin kawo shi shine tabbatar ma da Ali alaihi salam muqamin aula bil mu'minina min anfusihim, wanda ya wuce al'amarin hawan kujeran mulki.
Aula bil Na'am, wato fiye da haka ne. Na'am, fiye da maganan hawan kujera.
Hawa kujeran mulki malam. Kamar yadda manzon Allah aula bil mu'minina ne a wannan lokacin, Ali alaihi salam ma aula bil mu'minina ne.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
So Malam Abubakar ya yi ishara mun kasa matsalabin shi zuwa abubuwa guda uku.
Na'am.
Abu na farko ya ce hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu yana da alaka da wata kissa wace da awar cewa na santa da ta auku a
A Khaibar.
yaƙin Khaibar, ko mu ce a Khaibar kamar yadda ya faɗa ba mu ƙara yaƙi ba.
Na'am. Na'am.
A zaman da ya gabata masu kallo mun karanta hadisai tun kafin ya kira ya yi wannan ishkaliya ɗin da wannan gyaran fuskar cewa alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi a lokacin da Buraida ya dawo daga Yaman ya kawo mishi kuka.
Daga Yaman.
Wanda kuma a farkon kissar muka fara cewa Buraida ya kawo ƙara Ali alaihi salam yaƙin, an dawo daga Yaman, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mishi wannan hadisin na man kuntu maulahu fa hadha aliyul maula.
Bayan an dawo daga Yaman. Na'am. Aliyu Maula.
Mun yi maganar hajjin bankwana, wanda a cikin abubuwan da muka karanta ba wani maganar Khaibar a ciki.
Na'am.
So idan akwai wata kissa da shi Malam Abubakar yake ganin cewa ita ce ƙarina da dalili mai nuna cewa maula za a ɗauke shi daga ma'anar aula ya koma zuwa ga masoyi, wannan la mushkila.
Na'am. Na'am.
Malam maimakon ya yi da'awar na sani, shi faɗi wannan ƙissa ɗin, wace irin ƙissa ce, a wani littafi ta zo, sai mu zo mu kwatanta mu ga cewa eh to wannan ƙissar tana zama dalili har ya zama cewa manzan Allah a Yaman ma ya faɗi bayan Buraida ya kawo mishi ƙara.
To shi kawo. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
A hajjin bankwana manzan Allah ya sake tara al'umma ya tsaida su a cikin rana ya gaya musu cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula da ma'anar masoyi.
Na'am.
So tabbatar da ni ban san wata ƙissa ba a iya bincike na, ni ban taɓa ganin wani malami ba, la a duniyar sunna wala a duniyar shi'a wala a duniyar salafiya, wanda ya kawo hadisi Man kuntu maulahu mai alaka da wata kissa ta Khaibar.
Na'am. Ta Khaibar.
Ni ba zan yi irin yanda ya yi ba, ya ce ba inda Imam Ali alaihi salam ya kafa ya yi ya nuna cewa khalifanci hakkin shi ne.
Ya nemi bai yarda.
La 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 la, mu ba a koya mana haka ba. Mu abin da aka koya mana shine, a iya bincike na, ni ban san wani hadisi na man kuntu maulahu ba wanda ya zo akan abin da ya shafi Khaibar. So Malam Abubakar da yake cewa na sani, kalla, ban sani ba. Wa fauqa kulli dhi ilmin alim.
Zi alim.
Ya zo ya gaya muna wace kissa ce, me dalilin wannan. Yana ishara da nuni da cewa maula da ma'anar mahabba ne, da ma'anar masoyi ne. Wannan abu na farko. Abu na biyu da za mu yi ishara da nuni, musamman da ya zama cewa mun kawo hadisin man kuntu maulahu ne, yan uwa masu kallon mu, ba wai saboda mu ce Imam Ali alaihi salam zai hau kujerar mulki ba, la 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 la. Saboda mu ce Ali alaihi salam yana da muqamin aula bil mu'minina min anfusihim.
Wanda a gabatarwan bahasi ma ai kun faɗi wannan.
Wannan shine asasi.
Sosai.
Cewa mun yi ishara da nuni, ba wai haka kawai muka sha iska muka ɗauke ma'anar maula ba muka ce yana nufin aula ba. Mun ce shi uban tafiya ɗin alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a matsayin shi na ya fi kowa ira furta kalmar badun, wanda yake nuna ya fi kowa sanin ƙa'idojin Larabci, ya fi kowa iya fasaha da balaga da ƙwarewa a magana.
Sallallahu alaihi wa alihi
Bayan da za a yi ya zo yana so ya ce Ali masoyi ne, wai ya fara magana da mukamin shi na aula bil mu'minina, sannan daga wannan asasin maganar ya ɗauki natija.
Bil na'am.
Wannan yana nuna maulan da yake nufi shine aula.
Sosan gaske.
Malam Mustapha, duk mu zo mu kaddara mu ce da gaske asali a ka'idar Larabci in aka faɗi maula yana nufin mahabba, wanda mu ba mu yarda da wannan ba.
Sosai.
Mu ba mu yarda cewa ka'ida ba ce a lugar Larabci kalmar maula in ta zo tana ɗaukar ma'anar mahabba ba.
Tana nufin mahabba.
Amma Malam Mustapha, mu kaddara cewa wannan kalma ɗin ta maula a lugar Larabci tana da ma'anoni masu yawa. Ƙa'ida ta farko shine a ce soyayya. Amma banda soyayya tana ɗaukar wasu ma'anoni da ba wannan ba. Daga ciki akwai mataimaki, akwai kuma aula ɗin da muka faɗi.
Sosai.
Lokacin da aka sa, barin buga misali, a lokacin da na zo na ce kura a Hausa, kaga kalmar kura tana ɗaukar ma'anoni da yawa.
Tana da tana da ma'anoni a Hausa.
Za ta iya ɗaukar ma'anar kura dabba.
Dabba.
Za ta iya ɗaukar kura da ma'anar wannan mayan ƙarfe.
Mayan ƙarfe.
Za ta iya ɗaukar kura da ma'anar abin da ake turawa.
Ai, tura,
Za ta iya ɗaukar kura da ma'anar abin da ake ɗauko guga in ta faɗa.
ɗauko wasaki in ya faɗa, na'am.
Wannan kaga zai iya yiwa kuma sunan gari ne, misali mu ce akwai gari Kura misali. So lokacin da na zo na ce kura, in kana so ka ce eh yanzu ina nufin mayan ƙarfi, kana da buƙatar ka kawo dalili mai nuna magana ta alaƙa da wannan.
Maganan da kuka yi tana da alaƙa da wannan.
In na ce yana nufin lala kura dabba, ana da buƙatar dalili.
Sosai.
Muƙaddara maula yana da ma'ana 22 ɗin da suka faɗi, kuma in an faɗi zuwa gare shi yake zuwa. Kaga a lokacin da suke so su ba haka kawai zaka sha iska ka ce maula a man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu yana nufin soyayya ba, kana da buƙatar ka kawo dalili.
Yana nufin
Mu tambayan mu akan wani asasin dalili ne, alhali wannan kalmar kun ce tana da ma'ana 22? Me yasa kawai kuka ɗauki ma'anar soyayya kuka bar sauran ma'anoni?
Ta muhabba.
Wannan ka'ida ta karatu shine ku kawo ƙarinoni da dalilai masu tabbatar da wannan. Amma mu me yasa muka ɗauki maula muka aje saura? Muna da dalilai masu yawa, amma kamar yadda na gaya ma masu kallon mu bahasi akan hadisin man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu, na yi ishara tun a zaman da ya kamata ya gabata mu haɗu a cikin shirin Sarkin Mu'minai.
Mu'minai.
Amma daga cikin dalilanmu, mu abin da muke cewa na farko, In muka kau da kai ga muƙaddimar da uban tafiya ya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu zo mu tambaye ku, Ali alaihi salam ne a mahangar ku kawai masoyi a gurin al'ummar musulmi?
Na'am.
Za ku ce a'a, cewa duk sauran sahabbai su ma maula ne a gurin dukkan al'ummar musulmi. Saboda hakan muƙamin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ba wani muƙami ba ne da yake ɓanta ga Ali alaihi salam.
Salam, na'am, ya shafi kowa.
A mahangar ku kowa da kowa, ba wani sahabi wanda yake ba masoyi ba ne a gurin al'umman musulmi ba. Saboda haka mukami ne na game gari. Idan ya zama cewa mukami ne na game gari, akwai buƙatar a yi mu'amala da shi a matsayin mukami na game gari.
Sosai.
Mu zo mu kalli magabatan da ake ta alfahari da su. Mu fara da Imam Ali alaihi salam. Ya yi mu'amala da wannan mukami ɗin a matsayin mukami na game gari da kowa yana da irin shi. Mun karanta wannan hadisi din, ba laifi mu sake karanta ko haska muna hadisi mai namba 19,321. Yake cewa jama'a Aliyun annasa fi rahaba thumma qala lahum anshudu Allah kullu imri'in muslimin سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يوم غدير خم ما سمع لما قام، فقام 30 من الناس.
Na'am. Alaihi wa alihi
وقال أبو نعيم فقام ناس كثير فشهدوا حين أخذه بيده، فقال للناس أتعلمون أني أولى بالمؤمنين من أنفسهم؟
Kathirun mu'minina min anfusihim.
قالوا نعم يا رسول الله.
Na'am.
قال من كنت مولاه فهذا علي مولاه، اللهم وال من والاه وعادي من عادى.
Mana.
قال فخرجت وكأن في نفسي شيئا، فلقيت زيد بن أرقم فقلت له إني سمعت عليا يقول كذا وكذا.
Na'am. Na'am.
قال فما تنكر؟ قد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك له.
Sallallahu alaihi wa alihi.
تعليق شيخ شعيب أرناؤوط: إسناده صحيح رجاله ثقات.
Na'am. Siqat.
Ɗan uwa masu kallon mu, dan Allah dan annabi, idan ya zama cewa maula a mahangar Ali alaihi salam shine masoyi, kuma wannan soyayyar wani abu ne da ba wani sahabi wanda yake ba maula ba ne a gurin al'ummar musulmi, kamar yadda salafiya wahabiya suke faɗi, me fa'ida dan Allah Ali alaihi salam ya zo ya tara al'ummar manzon Allah ya ce su zo su ba da shaida akan wani abu da ba wani sahabi da yake ba da irin shi?
Na'am. Na'am. Su ba da shaida.
Dan Allah me hikima a ciki?
Na'am.
Wannan yake nuna Ali alaihi salam a hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula baya da wannan fahimtar ta salafiya cewa wai masoyi.
Ali. Masoyi yake nuhi. Na'am.
Wa illa Ali sai ya zo ya kafa hujja da qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba.
Ajr. Na'am.
A lugar larabci mawadda ta fi mahabba ƙarfi.
Sosai.
Me yasa zai zo ya ɓata lokacin shi ya tara al'umman musulmi ya ce wanda ya ji manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu, ya tashi ya ba da shaida?
Na'am.
Alhali yana da aya alqur'anin da tana tabbatar da mawadda wacce tafi mahabba, tafi soyayya.
Wadda tafi wancan.
Me yasa zai yi wannan aikin? Sannan sahabban nan su ma suka biye ma Imam Ali alaihi salam, suka tashi suka ba da shaida abin da manzon Allah ya faɗi.
Na'am. Har ga wani kuma shi ya huto ma yana jin wani abu.
Wanda kaga wannan sannan wannan wana nuna cewa su kansu sahabban da suka ba da shaida ba su ɗauka maula yana nufin masoyi ba.
Yin mahabba.
Wa illa za su ce dan Allah dan annabi Ali, me yasa zaka bata muna lokaci ka haɗa mu da Allah?
Na'am.
Wane ne a nan? Kamar bari mu buga misali yanzu, kamar a ce akwai wata ƙasa a kundin tsarin mulkinta ba wani ɗan ƙasa da baya da ‘yanci ya faɗi albarkacin bakin shi.
Na'am.
Wato a dokar ƙasa a wannan ƙasar da muka ƙaddara kowa yana da ‘yanci ya faɗi albarkacin bakin shi.
Ya faɗi albarkacin bakin shi.
Wannan kaga mukami ne na kowa da kowa.
Na'am.
Shikenan sai shugaban ƙasa ya tashi ya ce ku shaida Zaidu yana da ‘yanci ya faɗi albarkacin bakin shi a wannan ƙasar. Dan Allah dan annabi, me mutane za su ce?
Sai to ai wannan shi ake cewa tahsilul hasil.
Za su ce to wannan shugaban ƙasar me yayi ne?
Na'am.
Wallahi ya bashi ko kar ya faɗi, ko wani yana da shi.
Abin da yana cikin kanunin rubuce.
Sannan ba shi kaɗai yake da shi ba, kowa yana da shi. To sun ba maza sai menene?
Na'am.
Amma sahabban nan suka tashi suka ba Ali alaihi salam wannan shaida. Ƙarina dalili na uku mai nuna ba masoyi ake nufi ba, wannan mutumin da ya fito yana cewa na ji Ali na faɗin kaza da kaza.
Na'am.
Wanda ya kamata masu ruwaitowar su gaya mana wani kaza da kaza ne ya faɗi. Wannan yana nuna ba soyayya ba ce.
Ba maganar soyayya ba ne.
Sannan ba wai lokacin mulkin Banu Umayya ba ne, balantana a ce wai ana ƙiyayya da Ali alaihi salam. Lala, lokacin mulkin Ali alaihi salam ne.
Na'am.
Lokacin mulkin Ali alaihi salam ne. Lokacin mulkin Ali ne.
Na'am.
Ali ne khalifa. Me ma'anar ya ɓoye ce muna Ali ya ce kaza da kaza? Wannan yake nuna ba magana soyayya ba ce.
Ba maganar soyayya ba.
Akwai wani musulmi mai rayuwa a doron ƙasa ma'abuci ilimi da bai san san Ali imani ba ne, ƙiyayya da Ali munafuci ba ne? Akwai shi?
Babu, babu.
Allahumma illa sai jahili ne. Sannan abu na gaba mai nuna cewa menene ba maganar soyayya ba ce shine jawabin da sahabin da ya haɗu da shi Zaid ibn Arqam ya bai. Cewa me abin inkari a ciki?
Na'am. Mhm. Shi.
Tabbas na ji manzon Allah yana faɗin haka.
Na'am.
Ya kamata ya ce to me matsala? Wannan mukamin da Ali ya faɗi ai kowa yana da shi, ni ma ina da irin shi.
Kowa yana da shi. Na'am.
Dalili na gaba a cikin iya wannan ruwayar shine manzon Allah ya yi addu'a ya ce ka so ka jibinci al'amarin wanda ya jibinci al'amarin Ali, ka yi gaba da wanda ya gaba da shi.
Mhm. Na'am.
Wannan yana nuna ba wannan soyayya bace da kuke ta ihu da kuwa, ba wani sahabi da baya da irin wannan soyayya ɗin.
Na'am.
Mu tsaya mu yi kanmu insafi da adalci.
Sosai.
Me yasa Ali zai wannan aikin? Me yasa sahabban nan za su zo su biye mishi akan wani abu da kowa yana da irin shi?
Mhm. Na'am.
Ba ka daina maganar sahabbai. La aƙalla manzon Allah ya gina soyayya tsakanin musulmi da musulmi.
Da musulmi sosai.
Shi kanshi manzon Allah bai rasa abin da zai gaya ma al'ummar shi a hajjin ban kwana, yana gaya musu zambar duniya, sai wani abu da yake hakkin musulmi ne, kowa yana da irin shi.
Sai
Kuma ya tsaye da su a tsakiyar rana, Malam Mustapha.
na'am.
Na gaba sun yi gaba, ya ce a dawo da su.
Yana nuna a maido su, na'am.
Na baya ya ce dole sai an jira su saboda ya gaya musu wani abu da sun yi shekaru da sanin da dadewa da sanin shi.
Mhm.
Wannan yana nuna cewa Imam Ali alaihi salam ya kafa hujja da hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula.
Salam, na Aliyu.
Wannan
Kenan wannan maganan da shi Abubakar yake faɗin cewa mu muka fahimci haka a hadisin, Imam Ali ba haka yake nuhi ba. Shi bai fahimci haka a hadisin ba. Ta wannan ruwaya ya nuna cewa lalle Imam Ali.
Lala, wala ya gaya mana ina Ali alaihi salam ya ce maula yana nufin soyayya, da wani dalili?
Na'am. Mhm.
Mu kaɗai ne in muka fahimci abu sai mun faɗi ina Ali ya faɗi? Ku gaya mana ina Ali ya ce maula da ma'anar soyayya ne.
Na'am.
A ina Ali ya faɗi?
Mhm.
Mu kaɗai ne in mun faɗi dole mu kawo, amma su la in suka faɗi ba dole ba ne malam.
Duk abin da suka faɗi shi kenan ta zamna.
Shi kenan haka ne, ayi alƙur'ani ce malam.
Na
Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal, marubucin shi Ahmad ibn Hanbal, a haska mana sunan littafin, bugun mu'assasar Qurtuba ne Alqahira. Littafin yana da juz'i 6, tare da shi akwai hukunce hukuncen Sheikh Shu'aib al-Arnaut, juz'i na 4, shafi na 370.
na'am.
Malam Mustapha, wannan hadisi din za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya da shi. Na farko, masu jahilai ne masu cewa wai Ali alaihi salam bai kafa hujja da hadisin man kuntu maulahu ba.
Na'am.
Malam, wallahi in ka ji mutum yana faɗin haka, ka tabbata cewa ko dai jahili ne, ko kuma yana so ya ɓatar da al'ummar musulmi ne, ko kuma ba ma abuti bincike ba ne.
Na'am.
Wa illa ba wani malami da zai yi maganar man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula face sai ya faɗi Ali alaihi salam ya karɓi shi da a gurin mutane.
Na'am. Mhm. Maulahu. Sosai.
Wannan yana nuna ya kafa hujja da shi.
Sosai.
Abu na gaba, wala Allah in an yi magana tashin farko za a ce 'yan shi'a ne suke nuna cewa a tsakanin na khalifofi akwai saɓani, khalifofi duka suna son Imam Ali alaihi salam.
Mhm. Na'am. Salam, na'am.
Wannan kaga idan ya tabbata cewa tun farko khalifofi suna son Ali alaihi salam, wannan ya kamata a lokacin da aka ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, idan dai maula yana nufin masoyi, mu ga khalifofin suna mu'amala da maula ɗin mu'amalar masoyi.
Na'am. Aliyu Maula. Na'am. Masoyi, na'am.
Cewa eh dama wannan abu da aka alhamdulillah Ali, wannan abin da muke a kan shi na soyayya da kai, gashi kuma manzon Allah ya zo ya ƙara ƙarfafa muna.
Mhm. Na'am.
Bal ma ba sa da buƙatar su yi wannan barka ɗin, saboda wani abu ne da dama suna da shi, kuma wani abu ne da ya shafe dukkan sahabbai.
Mhm. Sosai.
Ko haska mana wannan hadisi, hadisi mai namba 18,502, yake cewa anil Barra'i
Mhm.
ابن عازم قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فنزلنا بغدير خم فنودي فينا الصلاة جامعة وكسح لرسول الله صلى الله عليه وسلم تحت شجرتين فصلى الظهر وأخذ بيد علي فقال ألستم تعلمون أني أولى بالمؤمنين من أنفسهم؟
Na'am. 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 Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. Ta'ala. Na'am.
قالوا بلى. قال ألستم تعلمون أني أولى بكل مؤمن من نفسه؟
Na'am.
قالوا بلى. قال فأخذ بيد علي فقال
Na'am.
من كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم وال من والاه وعاد من عاداه.
Na'am.
قال فلقيه عمر بعد ذلك فقال له هنيئا يا ابن أبي طالب، أصبحت وأمسيت مولى كل مؤمن ومؤمنة.
Hani'an. Na'am. Mu'minin wa mu'mina. Na'am.
شك شعيب الأرناؤوط صحيح لغيره.
Na'am.
Wannan mai hadisin shi ma yana ƙara mana haske.
Mhm.
Yake cewa Barra ibn Azib yake cewa mun kasance muna tafiya tare da manzon Allah.
Mhm.
Manzon Allah sai ya ce kawai ayi kira, ayi sanarwa, as-salatu jami'a, kowa ya tsaya, akwai wani saƙo muhimmi.
Sosai.
Dan Allah dan Annabi, haka kawai manzon Allah zai zo ya faɗi wani abu ya ce ma mutane wai Ali ne masoyanku? Abin da ya sha faɗi ya wuce,
Sosai.
ya sha faɗi ya wuce.
In dai kawai bakin so ne.
Akwai buƙatar haka kawai ana tafiya in dai maganar soyayya ce, ya ce a gaya ma al'umma a kira su ina da sako.
Na'am. Mhm. Mhm.
Ya ce wa kusi hali rasulillahi tahta shajarataini.
Mhm.
Wannan yana nuna zafi, tsananin zafi ake yi. Manzon Allah ya tsaye da mutane, shugaban ƙasa ya tara mutane a cikin tsananin rana saboda ya ga musu ɗan ƙasa yana da yanci ya faɗi albarkacin bakin shi. Sun ma maza kowa ya san yana da wannan yancin.
Na'am.
Manzon Allah ya tara su, ya ce fa sallar zuhura, manzon Allah ya fara sallah.
Na'am.
Bayan ya yi sallah ya tashi ya ce musu ba ni ne mai mukamin aula bil mu'minina ba?
Na'am.
Aka ce mishi eh. Sai ya riƙe hannun Ali ya ce fa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu.
Mhm.
Bayan an gama, Khalifa Umar ya haɗu da Ali yake ce mai ina taya ka murna ya kai ɗan Abu Talib, ka waye gari kayan mato kana maulan kowane mumini da kowace mu'mina.
Mhm. Na'am.
Dan Allah dan Annabi, Khalifa Umar bai san da qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba ba?
Ya san da ita.
Bai san cewa ba wanda yake son Ali sai mumini, ba mai kin shi sai munafiki ba?
Ya sani.
Idan wannan mukamin na soyayya ne duk wani sahabi yana da shi, me fa'idar Umar ya zo ya tara alaihi salam murna?
Ya zo ya mishi abin ya taya shi murna. Na'am.
Dan Allah dan Annabi, shi kanshi a mahangar Khalifa Umar ya san maula ba masoyi yake nufi ba, ba masoyi yake nufi ba.
Mhm. Na'am. Wa illa in kalimar masoyi ce kenan farkon ƙadiyan kenan Imam Ali ba masoyin mutane ba ne sai yanzu ne.
Ba mu mana kuma da har daga ciki har da Umar, har da Khalifa Umar.
Na'am. Mhm.
Sai yanzu ne kuma mutane suka san cewa Ali masoyinsu ne. Kuma manzon Allah wannan hadisin ba fa manzon Allah zai bar gidan duniya ne fa.
Sannan aka zo aka taya shi murna.
Manzon Allah zai bar gidan duniya ne fa.
Bai ma'anan hadisin ba ta ɗauka haka.
Bai da wani ma'ana a zo a ce muna maula wai yana nufin masoyi wai.
Bai. Na'am. Mhm.
Ba za ku karɓi ma'anar aula ba, la mushkila, kar ku karɓa, mu ba abin da ya dame mu.
Na'am.
Kabarin ku daban, namu daban. Mu ba mu ce wani ya karɓa ba, mu muna faɗin ga abin da muka yi imani da shi, ga dalilan mu.
Sosan gaske. Na'am.
Bai yi ma ba zo ka ruguje akan asasin dalili, amma ya zama hankali da ilimi yana tabbatar da shi, ba ka faɗi wani abu ka ce mu aji hankalinmu ba. Wannan mu ban faɗi ba mu yi imani da shi ba. Mu duk mutumin da zai zo ya ce ku aji hankalinku, to mu ba ma tafiya tare da shi.
Na'am. Hankali ba ai ɗaukar shi ya kamata mu yi tare da shi muke.
Mu da'iman tare da hankali muke, mu ba mu imani da wani abu sunan shi harigido da tasgar soyayya ba.
Sosan gaske.
La la la, mun yarda da soyayya, amma ba soyayyar da take kashe hankali ba.
Na'am. Mhm. Na'am.
Shak Shu'aib al-Arnaud yake cewa wannan hadisin sahihun ne li ghairihi, hadisi ne da za a iya dogaro da shi.
Na'am. Mhm.
A ina ya zo? Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal, shine wannan littafin dai da muka haska a haska muna littafi su a adireshin littafin juz'i na 4 shafi na 281.
Na'am. To insha Allah.
Malam Mustapha, ko a iyanan muka tsaya za mu iya cewa mun ƙara ƙawar dalilai masu nuna cewa maula ba fa masoyi yake nufi ba.
Mhm. Mhm.
Amma mai ganin cewa masoyi yake nufi, la mushkila, ya zo ya kawo mana dalilan shi.
Na'am. Mhm.
Akan wani asasin dalili ka fassara maula? La aƙalla ka yarda maula yana da ma'ana 22, la mushkila.
Na'am.
Me yasa ka aza hannunka akan masoyi ka ƙyale sauran ma'anoni?
Mhm. Da wani dalili ka ɗauki haka?
Da wani dalili?
Mhm.
Wannan wani abu ne da yana da buƙatar dalili.
To insha Allah ana ce mana lokaci mun mutu yayi insha Allah.
To Malam Mustapha, insha Allah muka dawo.
To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, shirinmu na Mu leƙa mu gani kenan, wanda malam yake ƙarin haske akan ishkalin da Abubakar ya yi, kuma da fatan an amfana da shi wannan karatu. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu malam zai ci gaba da bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kun nuna mana inda shi wannan hadisin ya zo, da kuma sai muka je hutu, bismillah ku.
To Malam Mustapha, abu ɗaya ya rage, shine iskalin da ya kawo na cewa da Imam Ali alaihi salam ya fahimci muqamin aula bil mu'minina min anfusihim daga man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula.
Salam na Fusihim.
Wannan yana nuna qad'an shine ma'abuci wanda ya wani shine wanda zai hau kujerar gudanarwa.
Na'am.
Amma muka zo muka kalli me ya auku a doron ƙasa, za mu ga cewa ba Ali alaihi salam ya hau kujerar ba.
Salam.
A bisa ƙa'ida, idan shine ma'abuci hakki, ya kamata ya fito ya yi bayani.
Sosai.
Amma sai muka tarar da cewa bai fito ya yi bayani ba.
Da shi kamar abin da shi yake faɗi.
Bal ya miƙa wuyan shi ya bi magabata salon alum. Ba wani abu da ya auku.
Na'am, ba wani itiradi.
Ba wani i'tiradi, haka kawai aka ce to ba kai ba ne, aka taro a Saƙifa aka zaɓi Khalifa Abubakar, shikenan Imam Ali alaihi salam ya ce na ji na yarda na bi. Wannan ba na tsammanin akwai wani ko da iya kulliya ya karanta, Malam Mustapha.
Mhm.
Matuƙar ya gane karatun da aka yi a kulliya wanda zai zo ya faɗi wannan magana din.
Sosan gaske.
Kulliyar ma ba su yayi nisa ba, a aji biyu ake karanta. A dai lokacin da muka yi kulliya, a aji biyu ake menene bahasin Saƙifa, malam.
Ai, sosan gaske.
Wannan insafi ajib ne, garibin ne, akwai ban mamaki ya fito daga bakin irin Malam Abubakar, wanda kana jin zantukan shi zaka ce ɗalibi ne ko kuma a gurarenmu malami ne.
Sosai.
Wanda wani da ban mamaki.
Wanda abubuwa wanda yana ciki.
Wanda kuma ya kore.
Mhm.
'Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda na yi ishara, ni bahasina ba shi ne wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, Malam Mustapha.
Mhm.
Zan iya jera rana ɗaya ɗaya a irin wannan darasin har guda 10 in tabbatar da cewa Ali alaihi salam bai yi shiru ba.
Na'am.
Amma ni ba bahasina ba ne wannan.
Mhm.
Ni ba na magana hawan kujerar mulki ba ne.
Mhm.
Amma akwai wasu abubuwa da aka gina mutane a kai waɗanda in ka kalli ilimi da karatu ba za ka iya tabbatar da su ba.
Sosai. Mhm.
Amma haka aka ɗora al'umma.
Kuma haka al'umman take a kai.
Kuma haka al'umma ta ginu.
Mhm.
Wannan yasa duk lokacin da muka yi magana wai sai a ce Ali alaihi salam bai itiradi ba. Ala gafarta malam, mu ba wai muna cewa Ali ya nuna shine ma'abuci hakki ba, bari mu ƙara ma.
Na'am.
Ba wani jinin manzan Allah da yake a wannan lokacin wanda bai ce Ali ne ya kamata ya hau kujerar mulki ba.
Na'am.
Babu malam, ba iya Ali alaihi salam ba. A jinin manzan Allah, waɗannan ahalul kisa ɗin da manzan Allah ya rufe a cikin bargo ya ce Allah kashe da waɗannan su ne iyalan gidana, ba wani a cikinsu wanda bai ce Ali ne ya kamata ya hau kujerar mulki ba.
Na'am. Allah. Mhm. Na'am.
Ba wani abu ne da 'yan Shi'a suka zo suka kirkira ba, balantana a ce muna kafin shinun bid'a wa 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 lala.
Na'am.
In ma za ka dora, ka dora ma Ahlul Bait su da suka fara faɗi. Dan Shi'a in sun faɗi wani abu suna maimaita abin da Ahlul Bait alaihi salam suka faɗi.
Na'am. Abin da su Ahlul Bait suka faɗi ne, na'am.
In kuma ba su faɗi ba, zo tabbatar mana ba su faɗi ba.
Mhm.
Saboda haka wannan bahasi din, kamar yadda na yi ishara da nuni, ba bahasi na ba ne. Saboda haka zan bi shi sama sama in wuce, Malam Mustapha.
Mhm.
Wannan na farko.
Na'am. Mhm.
Abu na biyu shine in ba 'yan uwa masu kallon mu waɗanda suke riko da tafarkin sunna haƙuri, su yi haƙuri.
Mhm.
Tambaya ta janyo in faɗi wannan.
Na'am.
Kuma ni ba na cewa su karɓi me na faɗa ba.
Na'am.
Amma kafin su ƙaryata, su zo su bincika cewa dan Allah dan Annabi ya aka zaɓi Khalifa Abubakar ya zama khalifa.
Su je su bincika. Sosai. Na'am.
Wani nassi ne, wata magana ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wacce akan asasinta aka yi zaɓen, ko ya aka yi zaɓen, suwa suka yi zaɓen, taruwa aka yi duka sahabbai aka yi zaɓen, ko yaya?
Alaihi wa alihi wasallam. Mhm. Na'am. Ya kuma zaɓi. Na'am.
Bayan an yi zaɓen me ya auku? Su je da kansu su bincika.
Mhm.
Ni na faɗi bana da buƙatar wannan bahasin, saboda ni ba na so in tabbatar da Ali alaihi salam zai hau kujerar mulki ba ne.
Kujera ba, na'am.
Amma a yi haƙuri. Tashin farko, Na ce zan bi shi sama sama. Ku haska mana wannan ibarar da mun sha karanta ta. Wannan malamin yake cewa, ku haska mana gashi nan da bulan rubutu, ya ce faqalatil ansaru aw ba'dul ansar la nubaya illa aliyan.
Na'am.
Qala ata Umar Ibn al-Khattab manzila Ali wa fihi Talha والزبير ورجال من المهاجرين.
Na'am. Na'am.
فقال والله لأحرقن عليكم أو لتخرجن إلى البيعة.
Na'am.
Wannan malamin sunna ɗin yake cewa bayan an zaɓi shugaba, ansaru, ya ce ko mu ce wani ɓangare na ansaru suka ce mu ba za mu bi wannan shugaban da aka zaɓa ba.
Wato mutanen Madina.
Mutanen Madina.
Na'am.
Sahabbai mutanen Madina suka ce mu ba za mu bi kowa ba illa Ali alaihi salam. Wannan kaga ba yana nuna cewa wata kadiya bace da wata matsala da an yi zaɓe shi kenan wassalamu alaikum ta warware.
Kuma kowa ya yarda.
Kowa ya yarda ba.
Na'am.
Suka ce la nubaya illa aliyan, mu ba za mu bi kowa ba sai Ali.
Na'am.
A lokacin ya al'amari ya kasance, ya ce ata Umar Ibn al-Khattab, sai Umar ibn al-Khattab ya zo gidan Ali alaihi salam.
Tofa.
Wa fihi Talha, a gidan Ali akwai Talha, wa Zubairu da Zubairu, wa rijalun da wasu majaje min al-muhajirin daga sahabbai da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Waɗannan duka gabaki ɗayansu sun yi mubaya'a? Lala, ba su yi ba.
Ba su yi ba. Na'am.
Umar yake cewa na rantsi da Allah zan ƙone gidan da kuke zauna a ciki ko ku fito ku je ku yi mubaya'a.
Na'am.
Wannan yana nuna sun yi bai'a salon alum.
Ba su yadda ba.
Wannan farkon ƙadiyya, abu na farko da aka samu shine an rabu. Wasu suka ce Ali alaihi salam za su bi, kuma suka ƙi yin mubaya'a, kuma suka je gidan Ali alaihi salam suka tare.
Na'am.
Zuwa aka yi aka jawo musu ayoyin Alƙur'ani, aka karanta musu ayan wa idh yaqulu
Iz yaqulu li sahibihi,
li sahibihi, da cewa Khalifa Abubakar ya ba da sallah. La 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 la, wannan malamin sunnan ya ce musu aka yi su fito su yi bai'a ko a banka musu wuta.
ko kuma a ƙone su. Na'am. Kagan ba wai an gamsar da su ba ne da abin da ake kafa hujja da shi.
La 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 la, wallahi duk wannan dalilan da ake kawowa da sunan su ne dalilan zama Khalifa Abubakar khalifa, ba wani ko ɗaya da su masu zaɓen da suka kafa hujja da shi, ba ko ɗaya malam.
Na'am.
Mu kaɗai ne an yi magana a ce muna ina Ali ya ce, wa illa su zo su gaya muna waɗanda suka yi zaɓe da wani dalili suka kafa hujja.
Na'am.
Bal ma mai Khalifa Umar yake cewa bala'i ne ya auku, Allah ya tsare mu da maimaita shi, kuma duk wanda ya ƙara in maimaita wannan zaɓen ko kashe shi malam.
Sosai.
Malam, ku yi haƙuri yan uwa masu kallon mu, na san bayi da daɗi abin da nake faɗi, amma waƙi'u ne. Kuma Allah ya sani ni ba na son faɗi ba, ba maudu'i na ba ne. Amma yanzu in na wuce wani zai ce an yi an tambaya alwalaya sun ki ba da amsa.
Na'am.
Me ya auku ne? Ya ce a wannan lokacin bayan wannan abin ya auku aka ja Imam Ali alaihi salam aka kai shi gurin khalifa. Ku haska mana Tarihul Umam wal Muluk, sunan marubucin littafin da ya kawo littafin, sunan littafin marubucin littafin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, bugun Darul Kutub al-Ilmiya ne Beirut, bugu na farko shekara ta 1407, juz'i na biyu shafi na 233.
Tofa.
Wannan ba malamin shi'a ba ne. In kuka koyi Ɗabari daga sunna, ba na tsammanin akwai wani malamin sunna a tarihi wanda zai yi saura.
Na'am. Sosai.
Malami na gaba yanzu yana so ya ba mu labarin ya aka kawo Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Tunda mun ji can sun yi ce sai sun ƙone gidan in ba a huto ba.
Sun je sun ce ko su fito su yi mubaya'a ko a ƙona gidan.
Na'am.
Haska mana wannan ibaran, gashi nan da bulan rubutu. Yace thumma inna aliyan karramallahu wajhahu utiya bihi ila Abi Bakrin wa huwa yaqul ana Abdullah wa akhu rasulihi, faqila lahu baya Aba Bakrin faqala ana ahaqqu bi hadha al-amri minkum la ubayi'ukum wa antum awla bil bai'ati li.
Na'am. Na'am.
أخذتم هذا الأمر من الأنصار واحتججتم عليهم بالقرابة من النبي صلى الله عليه وسلم وتأخذونه منا أهل البيت غصبا ألستم زعمتم للأنصار أنكم أولى بهذا الأمر منهم لما كان محمد منكم فأعطوكم المقادة وسلموا إليكم الإمارة وأنا أحتج عليكم بمثل ما احتججتم به على الأنصار.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am. Sallallahu. Na'am. Na'am. Na'am.
نحن أولى برسول الله حيا وميتا فأنصفونا إن كنتم تؤمنون.
Wa illa fabawwa'u biz-zulmi wa antum ta'lamun.
Na'am.
Wannan malamin sunnan ya ce summa inna aliyan. Sannan aka zo da Ali alaihi salam, aka sawo shi gaba, aka kawo shi gurin khalifa.
Na'am.
Cewa wannan zo kai
Ya zo ya yi bai'a.
Ya ce a lokacin da aka sawo Imam Ali alaihi salam a gaba, yana tafiya yana gaya ma mutane: ana Abdullah, ni ne Abdullah, ni ne mai muƙamin da na kai a kira ni da bawan Allah, wa akhu rasulihi, ni ne dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai aka ce mishi kai ma khalifa Abubakar mubaya'a. Faqala, sai Ali ya ce na ji, na yarda. Ya ce ana ahaqqu bi hadha al-amri minkum.
Na'am.
Ni ne ma'abucin wannan haƙƙi a kanku. Wannan gurin da kuka zauna ba gurin ku ba ne.
Ya fi cancanta da gurin.
Ni ne mutumin da ya dace da in zauna nan gurin. Ya ce saboda haka ba zan yi muku mubaya'a ba, alhali ku ya kamata ku zo ku yi min mubaya'a. Ya ce kun karɓi wannan al'amarin a hannun Ansar da wani dalili? Ya ce kun kafa musu hujja cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kun fi kusanci a gurin shi.
Alaihi wasallam. Na'am, saboda mutumin Makka ne.
Saboda mutumin Makka ne, a tare kuka yo hijira, Ansaru su kuma a Madina suke. Saboda haka in za a gaji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutanen Makka ya kamata su gaje shi.
Alaihi wa Na'am.
Yake cewa alhali kuna karɓa wannan al'amarin daga gare mu.
Su da iyalan annabin.
Ya ce alastum za'amtum, ba ku kuka riya ba? Kaga wannan yana nuna Imam Ali alaihi salam ya yarda da dalilin su.
Bai yarda ba.
Bai yarda ba. Ba ku kuka riya cewa kun fi dacewa da ku karɓi wannan al'amarin akan Ansaru ba, mutanen Madina?
Na'am.
Da wani dalili? Saboda manzon Allah ɗaya ne daga cikin ku.
Na'am.
Wannan yasa Ansaru suka zo suka sallama muku al'amari, suka miƙa muku shugabanci. Ya ce la mushkila, bari in kafa muku hujja da abin da kuka kafa hujja da shi.
Na'am.
Cewa mu ne muka fi dacewa da manzon Allah yana raye ko baya raye.
Na'am.
Saboda haka ku sallama muna al'amari kamar yadda Ansaru suka sallama muku. Me dalilin da yasa Ansaru suka baku? Saboda kun ce manzon Allah ɗaya ne daga cikin ku.
Na'am.
La mushkila, mu ma muna kafa muku hujja da shi cewa ku ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan gidanmu ne.
To idan
Mujarradin zamanci mutumin Makka ba Quraishi ya zama dalili a baku.
ya ili akan, na'am.
Mu me yasa ga mu Hashimawa, ga mu renon gidan manzon Allah, ba za a sallama muna ba?
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan bayan wannan magana din, ku haska muna ci gaban magana. Yace faqala lahu Umar innaka lasta matrukan hatta tubaya'a.
Na'am.
Thumma qala wallahi ya Umar la aqbalu qawlaka wa la ubayi'uhu.
Na'am.
Umar yake cewa faqala lahu Umar, sai Umar yake ce mishi Ali, ka sani fa ba za ka bar wannan gurin ba sai ka yi mubaya'a.
To fa.
Imam Ali alaihi salam ya je salon alan ya yi mubaya'a.
To kenan akar makalla nan gurin yana nuna cewa Alim bai yarda da bai'an ba ma.
Lala, thumma qala, sai yake cewa wallahi ya Umar, ina rantsuwa da Allah, la aqbalu qawlaka, ba zan karɓi zancen ka ba kuma ba zan yi mubaya'a ba. Shi yasa wallahi, shi yasa malamai da suka zo cewa Ali yayi mubaya'a ko bai ba, aka samu kila wakala.
Sosai.
Wasu su ce yayi amma ba a wannan lokacin ba, daga baya ne bayan sayyida ta yi shahada ya zo ya yi mubaya'a.
Eh, sai daga baya ne. Na'am. Da ta yi wafati. Na'am.
Wasu suka ce lala, wallahi bai zo ya yi mubaya'a ba a wannan lokacin, lokaci kaza ya zo.
Na'am.
Wasu suka zo suka ce wallahi gabaki ɗaya bai yi mubaya'an nan ba. Yan uwa masu kallon mu, wallahi cewa Ali ya yi mubaya'a ba fa wani kadiya ba ce mai sauƙi a duniyar karatu ba fa.
Na'am. Mai sauƙin.
A mimbarin masallaci da zanen suna da ɗaurin aure suna faɗi su wuce, amma ba a duniyar karatu ba malam.
A tabbatar a ilmance abu ne.
A ilmance, a karance, a warware tambayoyin da za su biyo a baya.
Harƙul katada ne.
Wallahi tallahi wani abu ne da bayi da sauƙi,
Sosai.
bayi da sauƙi malam. Na ba 'yan sunna haƙuri, Allah ya sani bana da ƙasadin wannan bahasin, bana da ƙasadi ko gurin in ci mutuncin magabata, bal ma na faɗi ni in zan yi bahasin shugabanci ba da hadisin man kuntu maulahu zan kafa hujja ba, musamman ma wani abu ne da Khalifa Abubakar da Imam Ali alaihi salam duka ba sa nan.
Sosai. Sosai.
Illa kawai wani abu ne da salafiya suka ɗaukan ma kansu, duk aka yi magana wai sai su ce wai ra'ayin yan Shi'a ne, Ali bai taɓa yi ba. Ala gafarta malam, ba kai karatu ba, ka bari ka rufe bakinka ka yi shiru, amma ka daina cewa wai Ali bai faɗi ba.
Amma ka inda Ali ya yi sosai.
Ba wani malami a duniyar karatu mai karɓa sunan malanta Wanda bai san Ali alaihi salam ya faɗi irin waɗannan zantukan ba, wala Allahumma illa sai in jahili ne ko baya bincike.
Na'am.
Da tabirin wani malamin suna ya ce wani abu ne mutawatiri, sanannen abu ne.
Na'am.
Wannan shi ne ra'ayin Ali, sanannen abu ne. Ba a so a yi magana nan a rufe ta, ta riga ta wuce, amma ba a zo a ɗora mana laifi ba.
Na'am. Mhm. Mhm.
Imam Ali alaihi salam shikenan yanzu ana ƙoƙarin a gamsar da Ali.
Na'am.
Ku haska muna ci gaba. Yace fa qala Ubaida la aliyin karramallahu wajhahu ya ibn am innaka hadithu sinni wa haula'i mashayikhatu qaumika laysa laka mithlu tajribatihim wa ma'rifatihim bil umuri wala ara Aba Bakrin illa aqwa ala hadha al-amri minka.
Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Bil umur. Na'am. Na'am.
Abu Ubaida yake cewa ya kai Ali, kai yaro ne, wannan kuma su ne dattijai a cikin al'ummarka, baka da ƙwarewa ta rayuwa irin ƙwarewar da suke.
Na'am. Mhm. Na'am.
Idan harkar shugabanci ne sun fi ka sani. Ya ce saboda haka ni a ra'ayina ina ganin cewa Khalifa Abubakar shine wanda ya fi dacewa da wannan al'amarin.
Mhm.
Manzon Allah ya faɗi?
Na'am.
Lala, Ubaida bai ce manzon Allah ya faɗi ba. Menene ya ce? Ra'ayin shi ne.
Kuma bai kafa dalili da aya ko kuma da hadisi ba.
La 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 la, waɗannan duk daga baya aka kirkire su, Malam Mustapha. Wallahi daga baya aka kawo su.
Na'am. Mhm.
Wallahi da ta'abirin wani malamin sunna ya ce kiyasi muka yi, muka ce tunda manzon Allah ya bashi ya ce ya ba da sallah a wanda yake amudaddini ce, wannan yana nuna a shugabanci. Shi ce kiyasi muka yi, malam, kiyasi ne.
Waddinu la yuqas.
Me Imam Ali alaihi salam yake ce mishi?
Mhm.
Wannan kaga yana gaya mishi cewa gashi fahimtar shi.
Mhm.
Ku haska mana ibara. Faqala Ali karramallahu wajhahu, Allah Allah, ya ma'ashar al-muhajirina la tukhriju sultana Muhammadin fil arab an darihi wa qa'ri baitihi ila durikum wa qu'uri buyutikum ولا تدفعوا أهله عن مقامه في الناس وحقه، فوالله يا معشر المهاجرين لنحن أحق الناس به لأن أهل البيت.
Na'am. Na'am. Lanahnu
إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي.
saqalai kitab itrati ahla baiti.
إني تارك فيكم خليفتين كتاب الله وأهل بيتي.
Na'am. Kitab.
يتي لأن أهل البيت ونحن أحق بهذا الأمر منكم.
Na'am. Na'am.
ما كان فينا القارئ لكتاب الله، الفقيه في دين الله، العالم بسنن رسول الله، المطلع بأمر الرعية، المدافع عنهم الأمور السيئة، القاسم بينكم بالسوية، والله إنه لفينا.
Na'am. Mhm. أمور. نعم. بينهم
فلا تتبعوا الهوى
نعم.
فتذلوا عن سبيل الله فتزدادوا من الحق بعدا.
نعم. فلا تتبع الهوى. نعم. Bu'da.
A lokacin da Ubaida ya faɗi wannan maganar, Imam Ali alaihi salam yake cewa Allah Allah Allah, ya ce ya ku tare muhajiruna, kada ku fitar da kalifancin manzon Allah daga gidan shi ku mai da shi zuwa gidajenku.
Mhm. Na'am.
Kada ku kawar da ahalin shi a makamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da hakkin manzon Allah.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce fa wallahi ina rantsuwa, ya ku taron muhajiruna, mu ne ma'abuta wannan haƙƙi ɗin.
Mhm.
Me yasa Imam Ali ya ce?
Na'am.
Saboda mu ne ahlul baiti.
Na'am.
Manzon Allah me ya ce muku? Na bar muku nauyaya guda biyu.
Na'am.
Inni tarikun fikum khalifataini, na bar muku khalifofi guda biyu a bayana.
Halifofi guda biyu.
Wane ne?
Na'am.
Alqur'ani da ahlul baiti.
Mhm.
Ahlul Baiti ya ce ya bar muku. Me yasa kuka zama ku ne ma'abuci haƙƙi? Yace saboda mu ne ahlul Bait, mu ne manzon Allah ya wasiya da mu.
Na'am.
Wa nahnu ahaqqu bi hadha al-amri minkum, mu ne masu wannan haƙƙi din, ba ku ba.
Mhm. Na'am.
Yanzu kaga Ubaida ya ce Imam Ali bai da tajriba, yaro ne. Sai yake cewa ma kana fina alqari li kitabillah, a cikin mu ba wanda ya san alqur'ani ne.
Mhm. Na'am.
Dama me sharuɗan shugabanci na addinin musulunci?
Ya zamanto mutum ya sa Alƙur'ani.
Ya san alqur'ani.
Mhm.
Ya ce alfaqih, wanda yake ya yi nutso fi dinillah, ya san addinin Allah.
Na'am.
Al'alim, wanda ya san sunnonin manzon Allah, wanda ya san ya ake gudanarwa, wanda zai iya kare al'umma daga al'amura munana da za su samu al'umma, wanda zai zo cikin al'umma ya yi musu adalci.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya ce wallahi innahu lafina, a cikin mu akwai mai wannan sifofin. To me matsala ne?
Mhm.
Ku ba mu mana. Me ake buƙata a shugaba musulmi?
Waɗannan su ne sharuɗan.
Waɗannan abubuwa ne. A cikin mu ba mai wannan sifofin, me yasa ba za ku ba shi ba?
Na'am. Mhm.
Ce fala tattabi'ul hawa, kada ku bi son rai ku tashi akan hanya.
Wannan ya ƙara ku nisa daga abin nan. Wannan malamin sunna ya ce ansaru, ɗaya daga cikin ansaru suka ce wala Imam Ali alaihi salam, da a farkon al'amari mun ji kayi wannan bayanin, wallahi tallahi ba za mu yi mu baya ba.
Waɗanda ma suka je suka yi.
Waɗanda ma suka yi, da sun ji wannan bayanin kafin bai a wannan malamin sunna ya ce ba za su yi. Ba haska muna wani malamin littafi ya faɗi, wani malamin sunna ya faɗi. Tarihul Khulafa al-Imama wa Siyasa, marubucin littafin al-Imam al-Faqih Ibn Qutayba ad-Dinawari, ga haihuwar shi nan, ga wafatin shi nan. Ta'aliqin Ibrahim Hashim Shamsuddin ne, bugun Mu'assasat al-Alami Beirut da Lebanon, shafi na 21 zuwa shafi na 22. Wannan ibara malaman da suka yi ta hakiki sun yi ƙoƙari duk kalmomin da ya faɗi su faɗi sauran malaman sunna wanda huɗubar ta zo ta Imam Ali alaihi salam Masu kallon mu, ba wani abu ba ne wannan, kuma yana cikin sirrin da ya sa salafawa suka rufe idanunsu suka yarda da ra'ayin wannan baturen mai cewa al'imama wa siyasa ba na Ibnu Qutayba ba ne, saboda a ciki akwai zantukan da ba su yi musu daɗi ba.
waɗanda suka a wajen. Na'am. Sosai, ba su yi daidai da abin da suka gina aƙidansu a kan shi ba.
illa abin da suka gina a kai. Saboda haka akwai buƙatar littafin a ƙwace shi daga Ibnu Qutayba a ce ba na Ibnu Qutayba ba ne. Kamar yadda Dr. Ali Shiri yake cewa shi ya iya binciken shi ba wani dalili mai tabbatar da cewa ba littafin Ibnu Qutayba ba ne.
Kuma yana cikin waɗanda suka yi ta haƙiƙin littafi.
Muƙaddara a ce ba wani dalili, muƙaddara akwai dalili, ba na Ibnu Qutayba ba ne. Yake cewa ko da akwai shi, wannan baya nuna wannan littafin fa baya cikin daɗaɗɗen littafai a duniyar sunna. Littafin sunna ne, ko da ko mun ce ba na Ibnu Qutayba ba ne, duk ƙarshe dai na 'yan sunna ne.
Sosai.
Ba nan shi'a ba ne. Kamar yadda na faɗi, Allah ya sani, da ba hasina ne wallahi zan iya kwana 10, Malam Mustapha, ba mu balaga. Amma in suna su yi haƙuri, ba Allah ya sani ba na ta kasadi, illa kawai wannan hayaniyar ce da suke yi, ba a so a yi magana. La mushkila, mu ba za mu zo mu yi wannan bahasin ba. Amma ba sai an ce ba inda Ali ya ce, ka ce ni ban sani ba.
An huta.
Adamul ilmi la yadullu ala adamil wujudi. Wannan Imam Ali alaihi salam a matsayin misali, wa illa akwai gomomi irin waɗannan da zan kawo. Ko haska muna Imam Hassan. Ya ce ja al-Hasan ibn Ali ila Abi Bakr wa huwa ala minbari Rasulillah fa qala inzil an majlis abi. قال صدقت إنه مجلس أبيك. ثم أجلسه في حجره ثم بكى فقال علي والله ما هذا عن أمري. قال صدقت والله ما اتهمتك. Wannan malamin sunna ya ce Imam Hassan alaihi salam ya taɓa zuwa tarar da Khalifa Abubakar yana akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce ma Khalifa Abubakar ya sauka akan wannan mimbarin.
Tofa.
Me yasa? Ya ce saboda na babana ne. Da Allah dan annabi akwai na dan shi'a mai faɗin wannan? Ya ce sauka na babana ne.
Sabuwar magana.
Khalifa Abubakar bai ce mishi abu, ya ce sadakta, ka yi gaskiya. Innakum majlisa abika, haƙiƙa mimbarin babanka ne. Ɗayan biyu. Ko ya zama wannan magana da gaske mimbarin baban shi ne, ko ya zama ba haka ba ne.
Sosai.
Ba mai sauƙi a cikinsu.
Kowace za a yi iya tabbatar da ita.
Thumma baka, sannan ya yi kuka. Faƙala Ali, sai Ali yake cewa wallahi ba ni na ce ya zo ya gaya ma wannan ba fa. Ali ya ce abin da ya faɗi ba daidai ba ne. Ali yana so ya gaya mai ka sani ni ba ni na turo shi ba.
La.
Ya ce ƙala sadakta, na sani wallahi ba kai ka turo shi ba. Dama ban zarge ka ba. Wannan Imam Hassan alaihi salam. Ko haska muna sunan littafin Tarihu Madinati Dimashq. Marubucin littafin shine Abul Qasim Ali ibn Hassan ibn Hibatullah Ash-Shafi'i, ba Shafi'i ne, wafatin shi shekara ta 571. Bugun Darul Fikir ne, Beirut, shekara ta 1100, shekara ta 1995. Tahqiqin Muhibbuddin ne, juz'i na 30, shafi na 307. Wannan kaga a mahangar Imam Hassan alaihi salam, wannan kujerar ta wane ne? Ta baban shi.
Ta Mahaifin shi ce.
Wannan Imam Hassan alaihi salam. Mu zo mu tambayi Imam Hussein alaihi salam. Ya ce an Hussein ibn Ali, gashi nan da bula rubutu, ya ce qala sa'adtu ila Umar Ibn al-Khattab fa qultu lahu inzil an minbar abi was'ad minbar abika. Fa qala inna abi lam yakul lahu minbar.
Tofa.
Qala fa aq'adani ma'ahu falamma nazala dhahaba bi ila manzilihi fa qala ay bunayya man 'allamaka hadha? Qala qultu ma 'allamanihi ahadun. Imam Ali alaihi salam ya ce shi yake ba da labari. Ya ce wata rana Khalifa Umar yana akan mimbarin manzon Allah, yana zaune yana bayani. Na hau kan mimbarin na ce mishi sauka daga mimbarin babana.
Tofa.
Ka je ka nemi mimbarin
naka mahaifinka hau.
Khalifa Umar yake ce mishi babana baya da mimbari. Ya ɗauko ne ya zaunar da ni. Bayan mun ƙare ya ja ni ya tafi, ya kama ni muka tafi gidan shi.
Sai shi bigi ciki ne.
Yake cewa wa ya koya ma wannan kalmomin? Ya ce ba wanda ya koya min, ni na sani na babana ne mana, ba wanda ya koya min.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, kafin da shinin da bid'a, menene in shi'a suka faɗi wanda ya fi wannan? Idan kafirci ne, su wane ne kafirai?
A ɗabbaƙa ma waɗannan su ma da suka yi.
Wasu an yi magana, wallahi tallahi muna son Ahlul Baiti, yan shi'a kafirai ne sun faɗi abin da suke faɗi, ba Ahlul Baiti suka faɗi ba. Wallahi malam, mu ba mu faɗi komai ba. Abinda suka faɗi wallahi ba za mu iya faɗin shi ba.
Na'am, saboda duba yanayin da ake al'ummar mu gaskiya mazlumai ne.
Wallahi wani dan shi'a ne yanzu zai zo ya samu Khalifa Abubakar akan yana zaune ya ce mishi ya sauka akan kujera? Dan Allah dan Annabi. Wallahi Allah mai Allah sai in ya shirya kuna baki wake malam Mustafa.
Sai san gaske.
Wallahi malam, za ku ɗora lauyi, ku ɗora ma ahlul baitin.
Sosai.
Ku ɗora ma ahlul baitin.
Na'am. Kuma gashi malam, abun takaici a littafan ahli sunnan ma yake.
La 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 la, wala wannan littafin sunna ne. Ba wai kuma ba wai wala Allah ne ya ce wai isnadin shi bai inganta ba. Allah gafarta malam, wannan hari gidan na bahasin isnadi na faɗi ba bahasi na ba ne. Wa illa aje a bincika isnadin bai inganta ba, ko haska mu ne magana Zahabi. Yace anil Husaini qala sa'adtu al minbara ila Umar fa qultu inzil an minbar abi واذهب إلى منبر أبيك قال فإن أبي لم يكن له منبر فأقعدني معه فلما نزل قال أي بني من علمك هذا قلت ما علمنيه أحد.
Fa'aqadani ma'ahu.
ذهبي يتي إسناده صحيح.
Sahihun.
Ba zan yi isnadi ya inganta ko bai inganta ba ne. Bahasi shine ku karɓa ko kar ku karɓa.
Na'am.
Yan uwa masu kallon mu, mujaddadan ina ba malaman sunna haƙuri. Allah ya sani bana da kasadi na wannan bahasin. Kuma baya daga cikin ma usulubi da hanyar da na ɗauko na bahasi akan sarkin muminai Ali alaihi salam.
Sosai.
Ni abin da nake so in tabbatar shine Ali alaihi salam yana da muƙaman da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake da su a cikin wannan al'umma.
Salam. Zan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan shine bahasi na. Ni ba ana magana hawan kujerar mulki wa ya kamata ya hau ko kar ya hau ba. La la la. Ba kuma ina cewa wai hadisin man kuntu maulahu baya tabbatar da haka ba. Amma ni ba saboda haka na kawo hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu ba.
Na'am. Na'am.
Sannan shawara ta ga salafiya, wannan tambayoyin da suke mai 'yan shi'a su tsaya tsakaninsu da Allah su ɗabbaƙa ma aƙidarsu irin wannan tambayoyin.
Sosai.
In dai za ka zo ka ce kalmar maula tana ɗaukar ma'ana 22, ya kamata duk wata falala da kai imani da ita ta wani magabaci ka koma a luga ka ga ma'ana nawa take ɗauka.
Ta wani sahabi, na'am.
A Alƙur'ani ma'ana nawa take ɗauka tsakaninka da Allah. Sannan in kana da buƙatar kafin ka yi imani da abu, in ɗan shi'a ya kawo su sai ya tabbata ra'ayin Ali ne, ya kamata kai ma naka duk wata hujja da za ka kafa ka tabbatar su magabatan da kake kafa hujja saboda su sun kafa irin wannan hujjar ko ba su kafa ba.
In ka su sun taɓa kafa hujja da shi, na'am.
Amma me yasa kawai akan yan shi'a ake wannan? Me yasa? Mutum ya kamata malaman nan su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kuma kamar yadda na faɗi, mu 'ya'yan Ali ne, kuma muna alfahari da wannan.
Sosai. Sosai.
Allah subhanahu ya ta'ala ya sani ba mu zo muka karɓi wannan aƙidar ba a bisa jahilci ba.
Wallahi malam.
Dalili da hujja suka kai mu duk wani iskali da za ku iya zuwa a kwakwalwarku sai da ya zo a kwakwalwarmu ko kuma aka kawo muna shi aka warware muna.
Ita ta gamsar da mu, na'am. Fiye da haka nan ma.
Allah ya ji kan wani malamin mu ya ce yana ba mu labari yake cewa wallahi ya je duba wani malami, malamin abin nan kansa ta kama shi, an ba shi hutu, an ce ba buƙatar ya ta aiki ya koma gida ya aiki.
Ina. Na'am. Ya Allah.
Bayan shekara 2 sai aka ga a ciwon kansa ya rubuta mujalladi guda 60. Malam Mustapha yana kwance baya da lafiya, likita ya hana shi, iya Imam Husaini mujalladi 14 ya rubuta.
Yana rubutu.
Malam Mustapha, mu tarbiyan waɗannan malamai ne.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Mu wallahi ba a koya muna wai malami ya saki magana a saman iska ya wuce ba. Mu abin da aka koya muna, nahnu abna'ud dalil naduru ma'ad dalil haythu ma dara.
Abna'u dalil. Insha Allah shi na'am.
Yan uwa masu kallon mu, mujaddadan ina roƙon yan sunna su yi haƙuri. Allah ya sani bana da kasadin cin mutuncin aƙidar su. Kuma wannan ne na faɗi, a je a bincika. Idan mutum ya tabbatar abin da na faɗi ba daidai ba ne, ya ce wannan yaron maƙaryaci ne ko wannan mutumin maƙaryaci ne. Idan abin da na faɗi ne akwai shi a duniyar sunna, nurun ala nur. Ni ba ina cewa wani ya karɓa ba.
Na'am.
La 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 la.
To.
To malam, muna godiya sosai insha Allahu. Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan shi wannan shiri ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, lokaci yayi da za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu za mu buɗe layi kamar yadda aka saba domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To kuma akar makalla, da yake yanzu lokaci ne na masu saƙonni kafin kira ya shigo insha Allah.
Insha Allah, malam.
Muna da saƙo daga wannan namba ba suna samanta, 5413, yake cewa muna taya dukkanin al'umman musulmi murnan Maulidin Manzon Allah, kuma muna jin daɗin shirye-shiryenku. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya karɓa, Allah ya biya. To sai saƙonmu daga wannan nomban, shi ma 9185, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. To wa alaikum salam wa rahmatullahi malam, muna godiya sosai da wannan sallama. Sai saƙonmu daga Hassan Ibrahim Gombe. Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna muku fatan alkhairi. To muna godiya sosai Malam Hassan da wannan saƙo, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga Ahmad Abdul Abakar Fatasko man ce assalamu alaikum Mustapha da Mustapha, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslim Malam Yusuf Judi. To malam ya ji saƙon gaisuwanka Malam Ahmad, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To muna tare da Husaini Yunusa bisa layi. Assalamu alaikum Malam Husaini, barka da warhaka.
Wa alaikum salam Malam Mustapha, a miƙa mana jinjina da godiya ga Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin, malam yana ansawa.
Na godiya ƙwarai malam.
Sannan fatanmu, addu'armu shine ga waɗanda suka ji gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe kiraza na a aikata gaskiya ɗin, kar ya zama a sa son zuciya, a sa ƙin Allah don tunanin kar a canza maka suna ka ƙi bin gaskiya, ka ƙi aikata gaskiya, domin wasu sun san gaskiyar kawai dan kar a ce musu yan kaza ko yan kaza, kawai sai mutum ya ƙi gaskiyar. To fatan mu waɗanda suka gane gaskiyar Allah ya ba da ikon bin, waɗanda kuma ba su gane ba har yanzu suna cikin shubha, Ubangiji Allah ya buɗe kwakwalwar, ya buɗe zuciyar, Allah subhanahu ta'ala ya wayar da su akan a gane gaskiyar kuma abu gaskiyar domin a tsira duniya da lahira. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara wasu
Ilahi bijahi Zahra salamullahi
alaiha. Da su daga hannun azaliman ƙasar nan. Allah kuma ya haɗa kawo kan al'umma musulmi baki ɗaya.
Ilahi amin.
Allah tashi lafiya.
Muna godiya malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
Ana ce muna tare da wani bisa layi.
Assalamu alaikum.
Muhammad Rabi'u, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam, kuna tare da Muhammadu Rabiu Katsina ne.
To Malam Muhammad Rabi'u, muna jinka, bismillah.
Malam Yusuf Dudi, dubun gaisuwa da fatan alkhairi.
Na godiya ƙwarai.
Malam yana ansa.
Allah saka da alkhairi.
Da ina neman in kashe tibin ne in kwanta, amma da na ji maudu'in da ake magana a kai sai na yi haƙuri har a fara kiran nan.
Na'am.
Mu na yi farin ciki 100% kuma Allah ya ƙara mana haƙuri da jumuriya, kuma wanda suke tambayar Allah ya sa suna yi saboda Allah ne, domin Allah. Da abin da ake saboda Allah, domin Allah, za a fa'idanci da shi.
Sosai.
Amma da abin da aka kawo son zuciya ciki, to dama wani ba wai bai san abin ba ne, ana yi ne don tsabar son zuciya kawai. Wanda ya domin neman yarda Allah, Allah ya sa Allah ya buɗe zuciyar shi ya gane, wanda ya dan son zuciyar shi kuma Allah ya bar shi da son zuciyar shi. Allah ya tabbatar da mu, Allah ya saka muku da
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai Malam Rabi'u da wannan kira. To insha Allahu sai saƙonmu daga wannan namba 1608 kenan. Ce assalamu alaikum Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya biya. To muna godiya sosai da wannan saƙon, kuma malam yana karɓawa. Sai saƙo daga Kabiru ana haka, Duk da shi ma ya shiga gaiba, yake ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum Kabiru ana haka ne muna, kamar kullum Kabiru ana haka ne, ma'abucin wannan gidan, ina ƙara shaidawa. To Malam Kabiru, muna godiya sosai, wanda cikin rubutun dai yana magana akan Izala. Insha Allahu Malam Kabiru, kasantuwar rubutun zan sake duba daga baya in na samu lokaci in karanta. To akwai saƙonmu daga namba 4332 a ƙarshe kenan, ba suna bisa gare ta, ce salamu alaikum, Aminu Abdullahi kenan daga Sokoto. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah ya saka ma Malam Yusuf Judi da mafificin alkhairi. To Malam Aminu Abdullahi Sokoto, muna godiya sosai da wannan saƙonka. Sai kuma saƙo daga 0570. To muna tare da Malama Fatima Bisalayi. Assalamu alaikum malama, barka da warhaka.
Wa alaikum assalam malam, barka.
Barka malama, ya ƙoƙari? Na'am.
Hello.
Bismillah, muna jinki malama.
Muna ji.
Assalamu alaikum malam, na gajiya, ya ƙoƙari?
Ba gajiya, alhamdulillah.
To na bugo da in daɗa jinjina Malam Umar Yusuf Judi.
Na'am, malam yana ansa.
Na'am Malam, nace na bugo ne.
Godiya ƙwarai.
Assalamu alaikum malam, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah malama.
Alhamdulillah, an gode Allah. Na bugo ne daɗa jinjina malam akan wannan namijin ƙoƙari da yake yi.
Na'am.
Na godiya ƙwarai.
Na'am, nake cewa na bugo ne daɗa jinjina malam da godiya.
Na'am.
Yawwa, akan wannan namijin ƙoƙari da yake yi.
Na godiya ƙwarai. Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Na'am. Akan wannan namijin ƙoƙari da yake, Ubangiji Allah ya ƙara hasken ilimi.
Allahumma amin.
Ilahi amin.
Na gode ƙwarai.
Kuma wannan hadisi da shi wannan bawan Allah ya kawo na maganar wannan yaƙi na
Na Khaibar.
Na ne ma ake magana?
Na Khaibar.
Khaibar. To nace to ai a nan ma manzo Allah da sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya daɗa bai.
To malama, mun gode sosai da wannan ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
Malama, muna godiya ƙwarai. Sosai. Wala Allah wani ƙari shi a Khaibar manzan Allah ba ya ba Ali alaihi salam muqamin aula bil mu'mini ba ba ne, ya ba shi muqamin wa ma ramaita Idh ramaita walakin Allah rama.
Na'am. Idh ramaita. Na'am.
Wala Allah akan shi malama take so ta yi ishara da nuni.
To insha Allah ana ce mana akwai wani malam bisa layi, amma dai wayan shi ta katse. Muna godiya sosai. To akwai saƙonmu daga 0570, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi. Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. Ina yi ma al'ummar musulmi murnan zagayowan watan. To insha Allah muna tare da Malam Abakar daga Shinkafi. Malam Abakar, assalamu alaikum.
Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Barka Malam Abakar, ya ƙoƙari?
Da Allah ya isa mana da gaisuwar mu zuwa ga Malam Yusuf Judi.
Malam yana ansa.
Godiya ƙwarai, Malam, Allah saka da alkhairi.
Ubangiji Allah shi ƙara hasken makaranta, Allah shi ƙara ɗaukaka.
Bijahi Zahra salamullahi
Muna godiya da wannan bahasi da ake ƙwarai da gaske.
Na'am.
Eh to dan wani ƙarin bayani da nake son dan yi da yake shi al'amari irin wannan za ka ga mahi yawanci mutum ya shiga tsakatsakiya. A wani lokaci kana son ka ceci mutane dangane da abin da an ka ɗora musu a ƙwaƙwalwa. Inda misali ka isko mutane ba komi, zai ma sauƙin sa wani abu.
Na'am.
To jarba da mun ka samu mu mun zan maharumai a wannan nahiya ta an samu wani abu daban.
Na'am.
Wanda ta wani janibi an nuna kamar wani abu ne shari'a. Amma in ka shiga cikin littattafai za ka isko babu wanda an ka cutatar a wannan al'umma tamkar manzo da iyalansa.
Na'am.
Ga littafi rubuce na musulunci, amma in ka shiga za ka isko annabin ne ba daidai ba, kakanni ne, uwaye ne, amma kuma babban abin da zai daure maka kai sai mutum ya ce abokansa an musu ba daidai ba.
Na'am. Na'am.
To ta wani janibi sai ka isko a abin da muke fuskanta shine da mutum zai sa hankali ya yi nazari ya yi tunani, shi Allah subhanahu wata'ala yakan ɗora jarabawa kan kowa ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ita jaraba ta kan hau ma kowa har annabawa. Domin shi kan kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an jarabce shi ne da ya ce Ali.
Jarabta shi ne anki shi kan kanshi manzo Allah ya ci jarabawa ne. To shi ma Ali kansa an gaya masa kai fa ne. To a lokacin da ya zama yanayi ya ba da dama bisa sa dama an mai ishara da wasu abubuwa, to kaga ba buƙata a matsayin shi kuma ya ɓoye kansa ɗin, tunda wajibi ne ko ba a yadda ba ya bayyana shi shi ɗin ne. Shi ma kan kanshi jarabawa ce gare shi.
Sosan gaske.
A lokacin da ya samu kai ne yana bayanin cewa to lalle wannan abin da nake gaya muku shi ne gaya. So dan uwa mai bayanin na Abubakar yake sunan shi. To ya fahimta shi al'amari a tsarkin zuciya ake so. To idan kana da kyakkyawan manufa, to shi Allah shirye yake ya nuna maka hanya din. Da haka shi al'amari irin wannan da ake bahasi, kamar yadda Malam Yusuf Judi yake magana cewa lalle shi ba bahasin shi ba, illa tambayar shi ne kuma haƙƙin shi ne ya isar da amana ilimi. Don haka wannan al'amari muna godiya a kansa, illa wanda yake da kyakkyawan manufa, to zuciyarsa za ta buɗe, wanda kuma da wata manufa yake da ita, to kuma wannan kuma al'amari na Ubangiji Allah ta'ala ya riga ya bayyana da komai. Innal ladzina jahadu fina
lanahdiyannahum subulana.
Ijtihadin da zaka yi zama ala ihsanin zaka yi shi da kyakkyawan manufa. Kar ya zama da wata manufa ne ko a yi wani abu da sauransu, ba shi na ba. Ita gaskiya sunanta gaskiya, ko ba a son ta ne. Ita kuma abin duk ba gaskiya ba gaskiya ba ne, komai kake masa kwalliya.
To muna godiya.
Jarabta ce akan shi manzon ma kai ne kashin kansa ma.
Na'am.
To kuma ya ci jarabawa dan ya isar da saƙon. To Ubangiji Allah tabaraka ta'ala ya ƙara ɗaukaka al'umma, ya kuma haɗa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi mana nisanta da rarraba. Allah shi haɗa kan al'umman manzon Allah. Ubangiji Allah ya taimaka mana, kuma Allah ya ƙara haske makaranta.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha. Muna godiya sosai malam da wannan ƙoƙari. Akwai Malam Isaka tare da mu bisa layi. Assalamu alaikum. To Malam Isaka wayan shi ya katse, insha Allah. Shi ma dai muna godiya da fatan zai sake kira. To malam, akwai sako daga nomba 5280 ke cewa Abbas Ismaila kenan. Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi da fatan Allah ya saka masa da. To insha Allah muna tare da Abakar Bello daga Bauchi. Assalamu alaikum Malam Abakar.
Alaikum salam. Barkan ku da wannan namijin ƙoƙari.
Barka da warhaka Malam Abakar, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, a gurguje lokaci ya tafi.
Haka ne fa.
Ina a kan wancan hadisi na hadisin rahaba ɗin nan.
Na'am.
Akwai wata nukuda da na ke dan gani ke kan la'alla malam ya riga da ya ambata ya warware.
Na'am.
Dan yanzu na buɗe. Shi Abu Tufail.
Na'am.
Ya samu wani ya ce fakaratu wa ka'anna fi nafsi shay'an.
Na'am.
Wannan take da anya kuma kawai mujarradin soyayya ne kamar yadda yake jin wani abu a ranci.
Na'am.
Ina son takwara na Malam Abubakar ya tadabburi kan hadisin nan. Sannan shi kuma Zaidu din.
Na'am.
Da ya zo samu Zaidu yake sai dai yake ce masa to fa ma tunkiru. To nan ma sai nake tunanin in dai mujarradin soyayya kamar yadda muke ambata, anya za a yi inkarin soyayya ɗin kuwa? Anya ba wata ma'ana?
Na'am.
Idan hadisin ya inganta a wajen Malam Abubakar takwarana, to ina son ya mana tunani kan wannan, me yasa yake inkari?
Na'am.
Sannan me yasa yake jin wani
abu a zuciyar shi?
Raɗaɗi duci kan kawai a so Ali. Salamu alaikum.
Muna godiya sosai Malam Abubakar da wannan mulahaza, Allah ya saka da alkhairi.
Musamman ma shi hadisin zahiri gaskiya ba a nakalto hakikanin me ya faru ba, saboda kawai ce muna aka yi jama'a Aliyu ya tara, me yasa ya tara su?
Dole zai zamanto akwai wani abu ne da ya faru.
Dole akwai dalili. Amma kaga an gaya muna, an gaya malaman musulmi kawai an ce musu ya tara su haka kawai ya tara su ba dalili. Dole akwai dalili.
Bai yiwuwa ya zamanto kawai tara su.
Kuma sai aka ce ya kulo kaza kaza, yana cewa kaza da kaza, me kaza da kaza ɗin nan?
Ya kamata kaza da kazan su ma a faɗe su.
Allah karim.
Haka ne, Allah ta'ala ya saka da alkhairi insha Allah. Sako daga Muhammad Alhajin Alhajin Kwangi Fatas kuman kenan. Ya ce muna godiya sosai Malam, Allah ya saka da alkhairi. To mu ma dai muna godiya sosai. Muna tare da Malam Sabi'u daga Gombe. Malam Sabi'u, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha.
Barka Malam Sabi'u, ya ƙoƙari?
Kai, ma alhamdulillah Malam Mustapha, ai ku ne da ƙoƙari, ai kuma haƙuri da mu.
To Allah ta'ala ya taya mana gabaki ɗaya.
To Allah, Allah, Allah ya albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ilahi amin. Ilahi amin bijahi Zahra.
Wato jawabin da nake so na faɗa, dan ko da na zo na samu shirin nan na ta ƙoƙari ban samu da wuri ba.
Ya Allah.
Kusan ban da shirin ba, to amma wato ana gafarta malam.
Na'am.
Wato malam, wannan karatu da ake yi, duk wahabiyan duniya zafin da yake ji da ƙuna a zuciyar shi, wallahi ya fi abin da aka yi ma Sheikh Zakzaky da kuma almajiran shi.
Na'am. Na'am.
Baƙin cikin da suke da ƙunan zuciya iya na wannan Alwilaya, wallahi iya wannan ya ishe su ciwon zuciya.
Na'am. Na'am.
Saboda haka malam, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ilahi bijahi Zahra.
Allah ya ɗaukaka Alwilaya. Mu kuma Allah ba mu iko, Allah ya ba mu iko, abin da muka ji daga gare ku na gaskiya mu yadda wanda aka gaya mana.
Ilahi amin. Ilahi amin. Na'am.
Duk lokacin da gaskiya ta bayyana mana muka duba, a kowane lokaci muka yi aje komai mu ɗau gaskiya.
Na'am.
Kuma akan wannan muke.
Na'am.
Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Na gode.
Muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Na gode.
Insha Allah muna godiya sosai. To insha Allahu Malam Sabi'u kenan. Sai saƙonmu daga Awal Fatas kuma yake ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina yi wa Malam Yusuf Judi fatan alkhairi, Allah ya saka da. To wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Sani Ma'azu, barka da warakan.
Garba, barka da ƙoƙari.
Barka Malam Sani, ya ibadodi?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko ina gaida Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana ansa.
Tare da godiya ta musamman da addu'a ta musamman da fatan alkhairi na musamman.
Malam yana ansa sosai.
Rabbana ya taimaki jagoranmu, ya ƙara masa lafiya, ya bashi kariya.
Ilahi bijahi Zahara.
Allah ya tsora shi birgishin makiya.
Ilahi amin.
Malam Yusuf Judi, muna godiya da irin waɗannan karatuttuka da lalle in dai makaranta za mu je mu zauna don samun karatun za a daɗe ba a samu ba.
Na'am.
Amma a cikin ƙanƙanin lokaci da Allah ya taimake mu kuma sai ya sa hale mana wata hanya da muke iya samun abin da dama muke kwaɗayin shi.
Sosai. Na'am.
To dai fage-fage na malamai ne gaskiya, za a ba malamai guri su tattauna abin da ɗalibai za su ƙari gaskiya. Da fatan Allah ta'ala ya sa a tashi lafiya.
Na'am.
Allah ya ƙara imani.
Muna godiya sosai Malam Sani Mu'azu, Allah ya saka da alkhairi.
Gode ƙwarai.
To insha Allahu saƙon Awal Fatas kuma yake cewa yana miƙa saƙon gaisuwan shi zuwa ga Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai da wannan saƙo Malam Awal. Sai saƙonmu daga to insha Allahu Tahiru Ahmad Ibrahim kenan daga yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To malam, kusan kamar ƙasa ga minti 2 dai yan mana saura, kuma ga saƙonni da yawa, ban san me za ku ce ma masu kallon mu ba.
To Malam Mustapha, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka ma waɗanda suka kira da dukkan alkhairinsu, waɗanda aka karanta da waɗanda ba a karanta ba, wannan wanda ya shafi waɗanda suka turo da saƙo.
Na'am. Na'am, ilahi amin.
Kamar yadda na faɗi, na ba ahlus sunna masu kallo na haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani bana da kasadin cin mutuncin aƙidarsu, illa kawai tambaya ce da kuma lazimi ne mu amsa tambaya ɗin, saboda kar ya zama mun je mun bar baya da ƙura.
Na'am. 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 Da ƙura sosai.
Amma Malam Mustapha, da'awa ta gaba da za mu yi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da muƙamin ahabbu Khalqillahi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Shine wanda ya fi soyuwa duk a halittun Allah, shine ɗan gata.
Na'am.
Da'awar da muke yi, Ali alaihi salam yana da irin wannan mukamin.
Na'am, wato zai kasance sati mai zuwa.
Manzan Allah kuma ya faɗi.
Na'am.
Ya ce Ali duk a halittun Allah kakab, in ka cire uban tafiya, ba wani wanda Allah yake so Wannan me dalilin mu sati mai zuwa insha
kamar Ali. An ce mana muna tare da Muhammad daga Abuja. Malam Muhammad, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Malam Mustapha, barka da yamma.
Barka Malam Muhammad, ya ibadodi?
To alhamdulillah, ya aka ji da haƙuri da mu wasu kira ba yau ba ba dare ba rana.
Muna godiya sosai, Allah ya taya mana gabaki ɗaya.
Kun gaisuwa na ga Sheikh Judi.
Malam yana ansawa.
Malam, na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Kuma wallahi tallahi wa'annan so wato shugabannin Wahabiya wannan su ne ma nake gani, Allah na tuba, a cikin tunani na Allah ke kiran su kurame ko makafi.
Na'am.
Ga kurame ne ga makafi. To jagoran su kuma shi gashi nan shi ina gani bai da kafa ma. To saboda haka su wa'annan mutanen mu dai Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana maganin su, kuma alhamdulillah Allah yana mana maganin su. Ga shehunan mu na fitowa ɗaya bayan ɗaya. Kar su ga don sun je sun gargaɗe mana malami suna tsammani to ga sunan gashi nan haske na bayyana. Kuma insha ma Allahu bi iznillahi ta'ala ga Sheikh Judi, ga Muhammad Ali, ga sauran da gashi nan Allah Ubangiji ya bayyana musu ƙarya, duk ƙaryan da Bawahabiye zai yi. In Allah yadda Allah ya kawo ƙarshen sa.
To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allahu malam, lokacin mu ana ce mana ya halin shi.
To insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, da fatan shirin mu na Muleka mu gani ya ƙayatar ya amfanar. A madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muleka.